Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu saurare, barkanmu da arzikin sake saduwa da ku a wani sabon darasi. Insha Allah rabbi, yau mun zo muku da wani darasi akan yadda ake canja murya. Insha Allahu, kamar yadda ka sani, wani lokuta da dama za ka ji mutum ya ɗan yi ko short video hakan nan, ko kuma dai ya ɗan yi recording ya tura, amma sai ka ji muryan gogan naka ba yadda take. To wannan application ɗin zai taimaka wajen da idan ka ɗan haɗa abunka za ka yi amfani da shi ka ji muryanka ya fita clear kamar a ainihin studio ka je ka yi wannan aiki. Insha Allah haka wannan muryan za ta fita. A kai tsaye, kamar yadda aka saba, za ka shiga Play Store, za ka yi downloading na wannan application ɗin, Voice Changer. A to already mu tunda mun riga mun ainihin sauke wannan application ɗin, kai tsaye ga yadda application ɗin yake kamar yadda kake gani. Wannan shine tambari na application ɗin. A to wannan application da kake gani yana da abubuwa da yawa a cikin shi. A kamar yadda kake gani, yanzu za mu iya yin recording a cikin shi, sai mu gyara muryan daidai yadda muke so. A idan kuma ba haka ba, kana da wani recording da ka taɓa yi wanda kana son ka gyara muryan shi, to shi ma kana da daman da za ka shiga ka ɗauko wannan muryan ka gyara shi. A har ila yau, idan ka yi recording, kana da daman da za ka ɗora mar hoto, zai koma kamar bidiyo, sai ka tura shi a WhatsApp ko a YouTube ko a dai wani sauran chat da kake yi. A to yanzu kai tsaye, kamar yadda kuke gani, ga mu a cikin wannan application. To yanzu abin da za mu yi na farko shine, yanzu muna da buƙatar mu ainihin wato gwada muku recording nashi kamar yadda muka muku bayani kamar haka. A kamar yadda kake gani, yanzu yana da buƙatar ka taɓa start, tap to start recording kamar yadda kake gani yanzu. Bari mu ainihin, to yanzu kamar yadda kuke gani, gashi nan yanzu muna ainihin wato recording. Insha Allahu rabbi, wannan recording da muke yi kamar yadda kuke jin shi, to insha Allahu yanzu muna da damar da za mu iya, bayan mun kammala, sai mu ainihin wato canja masa murya zuwa gwargwadon yadda muke son muryar ta kasance. A insha Allahu rabbi, yanzu za mu iya dakatar da shi wannan recording ɗin haka, saboda kasancewar ba ma son a ce mun ainihin yi muku bidiyo mai tsawo saboda halin yau da kullum. A to yanzu bari mu dakatar da wannan recording ɗin kamar yadda ya samu saƙon 39. Yawwa, a to yanzu mun dakatar da ainihin shi wannan recording ɗin kamar yadda ake gani. To amma bari mu ainihin katse shi. To yanzu mun katse wannan recording ɗin kamar yadda kuke gani. To yanzu za mu iya kunna maka shi ka ji muryan shi, gashi a nan.
To yanzu kamar yadda kuke gani, gashi nan yanzu muna ainihin wato recording. Insha Allahu rabbi, wannan recording da muke yi kamar yadda kuke jin shi, to insha Allahu yanzu muna da damar da za mu iya, bayan mun kammala.
To ka ji yadda muryan wannan recording ɗin ya fita. To a nan ga wa'annan, duk wannan wanda kake gani daga kan normal zuwa robot, ga big robot nan, ga da sauransu. To wanne kake so za ka ɗauka ka yi amfani da shi? Duk wanda kake so za ka iya ɗauka ka yi amfani da shi. Yanzu misali, bari mu taɓa maka wannan backward nan, gashi. To shi wannan maganar ka ta farko zai ɗauka mai, a maganar ka ce ta farko zai riƙa mai ta baya baya, zai riƙa rewinding, ba zai tafi da ainihin maganar ka santa kamar yadda ka yi ta ba. To bari mu sake taɓa wannan monster ɗin nan, gashi. To ka ji ita wannan murya da take, amma a gaskiya wannan murya bata mana ba, ba ta da ɗanɗano a cikinta, ba zaƙi ko kaɗan. To kai tsaye bari mu tafi ainihin muryan da zai ɗan baka mamaki. Gashi nan wannan back order ɗin nan, gashi.
To yanzu kamar yadda kuke gani, gashi nan yanzu muna ainihin wato recording. Insha Allahu rabbi, wannan recording da muke yi kamar yadda kuke jin shi, to insha Allahu yanzu muna da damar da za mu iya, bayan mun kammala, sai mu ainihin wato canja masa murya zuwa gwargwadon yadda muke son muryar ta kasance. A insha Allahu rabbi, yanzu za mu iya dakatar da shi wannan recording ɗin haka.
To ka ji yadda wannan murya take. A insha Allahu rabbi, wannan murya dai kai da ka ji ta, za ka iya yin abubuwa da ita da dama, abin da ya shafi karatun Alkur'ani ne ko zikirora ne.
A da dai sauran irin abin da kake so ka yi, wannan murya insha Allah zai taimake ka wajen ƙara ma ainihin daɗin sound ɗinka. To har ila yau ba a bar wannan abu a baya ba. Kamar yadda kake gani yanzu, idan ka zaɓi wannan murya kamar haka, misali yanzu mun zaɓi wannan, to kana daman ka taɓa wannan ɗigo-ɗigo guda uku kamar haka.
To yanzu kamar yadda kuke gani, gashi nan yanzu muna ainihin wato recording. Insha Allah rabbi wannan recording da muke yi kamar yadda kuke jin shi.
To yanzu gashi nan ya nuna maka za ka yi saving ɗin wannan recording ɗin.
To insha Allah yanzu muna da damar da za mu iya bayan mun kammala sai mu ainihin wato canja masa murya zuwa gwargwadon.
Kamar yadda kake gani, za ka yi create image with sound. Misali bari mu ainihin dakatar da, yanzu mun ainihin dakatar da sound ɗin kamar yadda kuke ji. Yanzu za muku bayani akan wannan ɗigo ƙwaya uku. Za ka taɓa kanshi, ma'ana option kenan. To ga save recording kamar yadda kake gani, ga create image with, ga set as ringtone, set as notification. To shi wannan save record ɗin nan, to yanzu cewa recording ɗin da kai ka zaɓi murya, ka ce ka yi sai kana so za ka yi saving ɗin shi a kai a wannan muryar da ka canja ma, to sai ka taɓa wannan save recording kamar yadda ka sani. Idan aka ce ma create image with sound, to yanzu wannan muryar da kai ɗin kana so ka ɗora masa hoto domin ya zama kamar bidiyo, za ka tura shi a ainihin YouTube ko WhatsApp ko Facebook. To misali ka taɓa create image with sound kamar haka. To a yanzu ya baka ainihin wato ga default, ga gallery, ga take a photo. To already yanzu idan sabon hoto ne za ka ɗauka, za ka iya taɓa take a photo. Idan kuma kana da hoton da kake so ka ɗora, sai ka taɓa gallery. Misali kamar yanzu mun taɓa ainihin wato gallery kamar yadda kake gani. Yawwa, to yanzu gashi ya shigo cikin gallery wayarmu. To a halin yanzu bari mu gwada ɗaukan hoto guda ɗaya nan domin mu ainihin jarabawa da shi kamar yadda muka muku alƙawari. Yawwa, to kamar yadda kake gani yanzu gashi nan yana ƙoƙarin ɗora ma hoto akan wannan sound ɗin da ka yi recording. Insha Allahu rabbi yanzu za mu ɗan saurare shi kaɗan ya gama loading ɗin shi domin mu tabbatar muku da komai kamar yadda muka muku bayani insha Allah. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan channel mai albarka domin kawo muku daɗaɗɗen darussuka masu ma'ana insha Allah. Kamar yadda kuke gani haka dai zai ɗan yi loading, ya ɗan yi haƙuri kaɗan a ɗan saurari shi ainihin wato loading ɗin da zai yi domin a samu ainihin wato biyan buƙata na abin da ake nema. Yawwa, yawwa, to kamar yadda kuke gani dai gashi nan yana ci gaba da lodawa, kuma da zarar ya kammala wannan loading ɗin insha Allahu zai yi bayani a rubuce, sai ya ce maka ya kammala, kuma za ka iya playing ɗin shi as a video. A lallai wannan application yana da ainihin fikirori daban-daban wanda za su baka mamaki a cikinsa insha Allahu. Bayan mun kammala da wannan gefe na ɗora wa murya hoto, insha Allahu za mu sake komawa gefen da za ka rubuta text. Abin da ka rubuta wannan text ɗin shi za ka iya mai da shi kuma ya zama murya ne. To kamar yadda kuke gani ne gashi nan har yanzu muna ɗan sauraron shi domin ya kammala mana ainihin abin da muke so. To kasancewarka da sha'anin aiki da na'ura mai ƙwaƙwalwa, hakan yakan iya faruwa saboda ɗan jinkirtawa ɗin wani lokaci yana da ainihin muhimmanci a ɗan saurare shi ɗin, kada a gaza haƙuri. To a gurguje dai yadda wannan ainihin hoto ya ɗan yi mana delay, to insha Allahu rabbi za mu iya katse shi a nan wajen, amma dai shi ne da yadda za ka yi kenan ka ɗora insha Allahu rabbi. To alhamdulillah gashi ya riga ya gama ɗorawa kamar yadda kake gani gashi nan za ka yi playing ɗin shi kamar haka. Ka gani?
Ainihin to yanzu kamar yadda kuke gani, gashi nan yanzu muna ainihin wato recording. Insha Allah rabbi wannan recording da muke yi ainihin to yanzu kamar yadda kuke gani, gashi nan yanzu muna ainihin wato.
To ka gani yanzu mun ɗora mara hoto. To yanzu yana tambayan ka za ka yi sharing ɗin shi kamar yadda kake gani gashi.
Ya baka ainihin wajen sharing. Za ka iya kai shi YouTube, za ka iya kai shi message, za ka iya kai shi KineMaster, za ka iya kai shi WhatsApp. Ga shi nan za ka iya save nashi to draft. Da dai sauran wasu chatuttuka da kake da su a wayanka, insha Allah zai baka dama kai su. Amma mu yanzu ba inda za mu kai shi. Insha Allah tunda mun nuna muku yadda za ka ɗora muryar nan akan hoto ta zama bidiyo. To yanzu kuma za mu yi ƙoƙari mu duba mu gani yadda za ka rubuta text ya zama sound, ko kuma in ce za ka rubuta text ya zama voice kamar haka. Wa'annan key da kake gani na gefen hannunka na dama ƙwaya uku, sai ka dangwali kansu kamar haka. To ga nan create voice from text. Kamar yadda kake gani yanzu za mu taɓa kanshi. To zai baka ɗan wasu lokaci kaɗan. To yanzu ya bamu damar da za mu yi rubutu. Idan muka rubuta sai ya karanta mana, kuma yana karantawa shi kenan ya mai da shi ainihin wato ya zama murya. Misali ka rubuta haka haka. To yanzu ga shi dai kowa ya gani abin da aka rubuta. Kamar yadda kake gani shi ma zai ɗan yi loading kaɗan. To yanzu ya gama complete successfully. To sai ka danna misali a normal ɗin shi.
Ayuba done.
Ka ji abin da take.
Ayuba done.
Ka ji.
Ayuba done.
To misali sai ka sake duba wani murya ne kake so za ka ɗora a kan wannan suna.
Ayuba done. Ayuba done. Ayuba done.
To yanzu ka ɗora wannan murya a kai. To yanzu idan ka ji abin da kai bai yi ba, a nan kana da damar sake komawa sai ka ainihin gyara rubutun da ka yi domin ya fita maka yadda kake so. To misali yanzu an gama da wannan. To har ila yau za ka sake taɓa wannan keys ɗin, ga shi nan inda aka rubuta input ya recording sound kamar misali haka. To yanzu yana baka daman ka shiga device naka ko saving recording da ka yi. To yanzu bari mu shiga my device. Za ka ɗauki wani ainihin wato murya ne sai ka kawo shi cikin wannan application ɗin domin ya ainihin tace maka muryar shi kamar yadda muka nuna muku. To kamar yadda kake gani kai tsaye gashi ya kawo mu ainihin cikin memory card namu. To bari mu hau kan audios. Yawwa, bari mu duba wani folder ne ya kamata mu ainihin. To gashi nan dai a folder ɗin ba mu ga alaman da akwai. To za mu sake ainihin dubawa. Duk da dai haka wannan na ga videos ne, bari mu dai tafi kan ainihin wayan gabaki ɗaya. Kamar yadda kuke gani yanzu wannan memory card ne na kan wayar mu, shi muka taɓa. Yanzu za mu nemi a ina ne muke neman murya. Misali, to gashi nan mun shigo wani ɓangare a nan. To gashi nan wa'annan wasu ɗan bayanannuka ne misali kamar haka. To yanzu gashi wannan.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai saurare, kana tare da wannan channel nawa na T TV.
To ka ji yadda shi wannan sound yake. To a nan za ka iya sai ka ɗan daidaita shi kamar haka.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai saurare, kana tare da wannan channel nawa na T TV.
To ka ji yadda yake a nan. Za ka iya saving nashi kamar yadda muka muku bayani. So amma yanzu mu ba ko da yake bari dai mu saving ɗin kai tsaye saboda ka gane wa idonka yadda abin yake. Misali, yawwa, to misali kenan yanzu mun yi saving ɗin shi a haka. Yawwa, to a ɗan haƙurta kaɗan dai kamar yadda aka sani zai yi ƙoƙari ya ainihin gama saving ɗin shi yadda ake gani. A ‘yan uwa masu saurare, a wannan channel na T Kulmatu TV zai ci gaba da kawo muku ire-iren wa'annan abubuwa masu muhimmanci, masu ma'ana, masu ƙayatarwa insha Allahu. Idan yau ka fara ziyartar wannan channel namu, sai ka danna mana subscribing, ka danna alamar ƙararrawar sanarwa.
Yadda daga mun ɗora wani sabon tutorial, ko in ce daga mun ɗora sabon wani darasi, insha Allah kai tsaye zai same ka. A kamar yadda kake gani, zai ce ma "Recording has been saved." Ya ce show, kana so kai showing nashi ko OK za ka danna ya bar wajen. Misali kawai bari mu danna masa OK. To yanzu mun ainihin kammala abin da za mu yi a cikin wannan application ɗin. A wannan application ɗin za ka yi iya bakin ƙoƙarin ka ne, yana da abubuwa da yawa a ciki a tattare da shi. Insha Allahu rabbi, a nan muka kawo ƙarshen wannan darasi namu. Idan kun ji daɗin abubuwan da muka karantar muku, ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, saboda idan muka ɗora.